Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkan ku da kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Ga dai muhimman kanun labaran kafin mu karanto muku cikakken labaran ku ji. Diego Simeone har yanzu yana son sayan Cristiano Ronaldo wato zuwa Atletico Madrid. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta mata wato ta kai matakin dadda kusa ga na ƙarshe a gasar mata ta kofin duniya. Everton ba ta sallama ta yadda Chelsea ta yi wa wato Gordon ba. Za kuma ku ji cewa wato tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid tare da wato shugabanninsu suna wato taya Valverde murnar ya buga wa Real Madrid wasa 150 a ranar Lahadi. Jose Mourinho ya fara darawa a wasan farko a Serie A ta bana. Ko Liverpool za ta ci Crystal Palace a wasanta na biyu a Premier League? Ku biya mu dai a cikin wannan bidiyon namu domin jin cikakken waɗannan rahotannin. Amma kada dai ku manta, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka dakata ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma danna alamar like, sannan a share ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Ga dai cikakken rahotannin za mu karanto muku. Thiago Simeone har yanzu yana son sayan Cristiano Ronaldo zuwa Atletico Madrid. Thiago Simeone har yanzu yana son kawo Cristiano Ronaldo zuwa Atletico Madrid kuma yana tunanin zai iya yin tasiri kamar Luis Suarez. Kuma ɗan wasan na Portugal yana sha'awar tafiya kuma Jorge Mendes yana da wato kyakkyawar dangantaka da kulob ɗin. Yunƙurin Adrien Rabiot zuwa Manchester United zai faru, wanda wato zai sauƙaƙe ƙarin canji wurin guda biyu. A gefe guda kuma za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya wato ta mata ta kai matakin daddana kusa da na ƙarshe a gasar mata ta kofin duniya. Tawagar ƙwallon ƙafa ta mata 'yan ƙasa da shekaru 20 ta kai matakin dadda na kusa ga na ƙarshe a gasar cin kofin duniya a Costa Rica bayan da ta ci Koriya ta Kudu ci 1-0. To sai dai Ghana ba za ta kai wato zagayen gaba ba a wasannin bayan da ta ƙara shan kashi a wasa na biyu a rukuni na huɗu. Wasan na rukuni na uku da Falcon ta buga an samu tsaikon awa ɗaya kafin a fara bayan da guguwa da iska wato da zubar ruwan sama ya mamaye filin wasa na wato Alejandro Murrieta Soto. Tun kan hutu Koriya ta Kudu ta yi ta kai hare-hare ga wato ragar Najeriya, amma hakan suka je hutu ba ci. Bayan da suka koma zagaye na biyu ne Falcon ta ƙara ƙwazo, inda saura minti 7 a tashi daga karawar Aisha Oyenizide ta ci ƙwallo. Falcon, wadda ta yi rashin nasara a wasan ƙarshe a hannun Jamus a gasar shekara ta 2010 da kuma 2014, ta fara da cin Faransa ci 1-0 a wasan farko a rukuni na uku. Ranar Alhamis Najeriya za ta fuskanci Canada a wasa na uku kuma na ƙarshe a rukunin da Canada, wadda ta sha kashi a wasa biyu da ta kara. Ghana, ɗaya daga cikin mai wakiltar Afirka, ta yi rashin nasara da ci 2-0 a hannun Japan a wasa na biyu a rukuni na huɗu. Ghana, wadda ba ta haura wasannin cikin rukuni a karo na biyar da take halartar wasannin kofin duniya, za ta bugawa wato Netherlands ranar Alhamis. Kada dai a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. A danna alamar subscribe sannan a danna ƙararrawar sanarwa. 'Yan tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tare da shugabanninsu na taya Valverde wato murnar ya buga wa Real Madrid wasa da 150 ranar Lahadi. Ranar Lahadi, Real Madrid ta je ta doki UD Almeria da ci 2-1 a wasan makon farko a gasar La Ligar kaka ta 2022 zuwa 2023.
Wato Fede Valverde ya buga wa Real Madrid fafatawar, kuma karo na 150 da ya yi kenan a ƙungiyar ta Santiago Bernabeu. Kaka ta biyar kenan da ɗan wasan tawagar Uruguay ke taka leda a Real Madrid, wanda aka yi nasara da shi a wasa wato 98, ya kuma ci ƙwallo shida. A kakar da ta wuce ta shekara ta 2021 zuwa 2022 ita ce Valverde ya fi taka rawar gani, wanda ya buga wato karawa 46, aka yi nasara da shi a wasa 32. Bayan kammala kakar bara, Real Madrid ta lashe Spanish Super Cup da La Liga da kuma Champions League. Ranar Laraba, Valverde ya fara daga UEFA Super Cup, kuma kofi na bakwai jimla da ya ɗauka a Real Madrid kawo yanzu. Kofunan sun haɗa da Champions League da kuma Club World Cup da kuma UEFA Super Cup da La Liga biyu da kuma Spanish Super Cup biyu. Har wa dai a cikin labarin namu za ku ji cewa Everton bata sallama ta yadda Chelsea ta yi wa wato Gordon ba. Everton ta ƙi sallama ta yin fan miliyan 40 da Chelsea ta yi wa ɗan ƙwallon tawagar Ingila ta matasa 'yan ƙasa da shekara 21, wato Anthony Gordon. An fahimci cewar za ta sake wato taya ɗan ƙwallon karo na biyu da tsoka a ƙoƙarin da take na Everton ta sayar mata da ɗan wasan mai shekaru 21. Sai dai ana cewa Chelsea a shirye take ta sayi ɗan wasan sannan ta bayar da aron 'yan ƙwallonta biyu ga Everton, wato Armando Broja da kuma Conor Gallagher. 'Yan wasan biyu sun buga wa ƙungiyar Stamford Bridge karawar da Chelsea ta tashi 2-2 da Tottenham a wasan hamayya ta Premier League ranar Lahadi. Wata majiya ta sanar da wato manema labarai cewa za a kammala cinikin nan da kwanaki kaɗan, cimma matsaya ba zai ɓata lokaci ba. Bayan da Dominic Calvert-Lewin ke jinya da sayar da wato Richarlison ga Tottenham a bana, Gordon ya yi wa Everton wasa a mataki da ba a saba ganinsa a lambar tara ba. Gordon mai shekaru 21 ya fara bugawa Everton ta maula a Janairun shekara ta 2020, kuma ya kuma saka hannu kan kwantaragin ci gaba da taka leda kaka biyar a ƙungiyar a Satumbar shekara ta 2020. Kada dai a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa wannan tasha tamu. Jose Mourinho kuwa ya fara wato darawa a wasan farko a Serie A ta bana. Ƙungiyar da Jose Mourinho ke jan ragama, wato Roma, ta fara Serie A ta bana wato da kafar dama bayan da ta je ta doke wato Salernitana da ci 1-0. Tun kan hutu Bryan Cristante ya ci wa Roma ƙwallo ɗaya wato ta sa haɗa maki uku a karon farko da fara Serie A ta kakar nan. Roma wato ta ɓarar da damarmaki, inda sabon ɗan ƙwallon da ta ɗauka a bana, wato Paulo Dybala, ya buga ƙwallo ya doki Turki da wadda wato Tammy Abraham ya buga a Katari. Haka ma Nemanja Matic da Georginio Wijnaldum sabbi da suka koma ƙungiyar a kakar nan sun buga wa Roma fafatawar. Tsohon ɗan ƙwallon Manchester United da Chelsea Matic ya saka hannu kan wato yarjejeniyar kaka ɗaya a Roma a watan Mayu. Shi kuma Wijnaldum ya koma buga wasannin aro a Serie A daga Paris Saint-Germain a makon jiya. Shi ma Nicolo Zaniolo ya kusan ciwa Roma ƙwallo a karo da dama a wasa da Salernitana, wadda ta kai wato bantinta da maki ɗaya ƙwal. A bara kaka ta uku kenan tana Serie A. Roma ta ƙare wato kakar da ta wuce a mataki na shida a babbar gasar ta mola wato ta Serie A ƙarƙashin Mourinho, amma ya ɗauki UEFA wato Conference League a kakar da ta wuce. Haka ne ya sa ƙungiyar za ta fafata a Europa League a bana. Eintracht Frankfurt ce ta lashe Europa League a kakar da ta wuce bayan da ta yi nasara a kan Rangers a bugun finariti. Duk dai a cikin labaran namu Za ku ji cewa ko Liverpool za ta ci Crystal Palace a wasanta na biyu a Premier League. Liverpool za ta karɓi bakuncin Crystal Palace a wasa na biyu a gasar Premier League da za su kara a Anfield ranar wannan Litinin ɗin. Liverpool tana da maki ɗaya bayan da ta tashi 2-2 a wasan farko a gidan Fulham a makon jiya, wadda ta fara buga Premier a kakar nan. Palace kuwa ba ta da maki ko ɗaya bayan da Arsenal ta doke ta ci 2-0 a wasan makon farko a Selhurst Park, wato karawar hamayya. Ƙungiyar da Patrick Vieira ke jan ragama ta yi rashin nasara a wasa 10 a jere a hannun Liverpool. Sai dai kocin Jurgen Klopp ya fara shan kashi a matakinsa na mai jan ragamar Liverpool da ci 2-1 a hannun Palace cikin watan Nuwambar shekara ta 2015. Liverpool za ta buga karawa ba tare da Thiago Alcantara ba, wanda ya ji rauni a wasan da Fulham a makon jiya, zai yi jinyar wata ɗaya. Har yanzu wato Curtis Jones da Alex Alexander Chamberlain na jinya, sai dai Naby Keita ya samu sauƙi daga rashin lafiyar da ya yi. Kawo yanzu Palace za ta buga wasanta ba tare da James McArthur ba da kuma James Ankoshi ba. Wataƙila wato Michael Olise ya yi wa wato Vieira karawar wadda ya yi atisaye bayan da ya sha jinya. Mohamed Salah ya ci ƙwallo 119 a Premier League a Liverpool, Steven Gerrard ne gaba mai 120 da kuma Robin Powell mai 128 a tarihin ƙungiyar. Cikin wasa biyar da Palace ta buga a bara a Premier League, ranar Litinin ta ci karawa ɗaya da canjaras huɗu, kenan ba a doke ta ba. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, a nan muka kawo ƙarshen bidiyon namu na yau. Kar a manta a danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a kodayaushe da zarar mun ɗaura. Kuma danna alamar like, sannan a share ɗin wannan bidiyo za ga yan domin su masu gani. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.